Wata rana Zulƙarnaini ya yi rangadi, ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, ya yi kudu, ya yi arewa, duk inda ya bi gyara yake. A cikin tafiyarsa sai ya yi kicibis da wasu mutane. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddaini.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Fa'at ba a sababa. Zulƙarnaini Allah ya ce sai ya ɗauki wata hanya. Hatta idza balaga baina saddain, har sai da ya kai tsakanin waɗansu duwatsu guda biyu. Waje da min dunihima ƙauman, sai ya samu waɗansu mutane a wajen suke rayuwa. La yakaduna yafqahuna qawla, su kuma waɗannan mutanen suna wani irin yare ne, waton la yakaduna yafqahuna qawla, maganganun da Zulkarnaini da jama'arsa suke yi ba sa iya fahimta sai da nune-nune, sai da kwatance-kwatance. Jama'a kuna fahimta? Kamar shugaban ƙasa ne ko gwamna ya fita rangadi, yana tafiya sai ya je taras da wani ƙauye a wani lungu. To yana cikin wannan tafiyan, hatta idza balaga bainas saddain, ya isa tsakanin waɗansu duwatsu biyu, waje da min dunihima qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawlan, ba su iya fahimtar bayanai da maganganu da Zulkarnaini yake yi, saboda haka aka hada da kwatance da komai. Qalu ya Zulkarnaini, suka ce mishi ya Zulkarnaini, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi. Ya'juju da ma'juju suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu ba dole su gaya mishi ba. Inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, suka ce ya'juju da ma'juju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fahal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala anta ja'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani shine mafi alkhairi. Ya ce na fi ƙarfin in karɓi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam, in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makanni fihi rabbi khair, ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku. Ya ce amma na wuci in karɓi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, titi da a yi, shi wadda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasonsa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin.
Ya ce musu mamakanni fihi rabbi khair. Ya ce abin da Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. To kaga su matalakawan haka ne. Yanzu wani kwalbatin ƙofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo ta kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. To wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfinku, aj'al bainakum wa bainakum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen ƙarafa. Hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su, sai aka zuba ruwan dalma a kansu. Ba an kama su ba kenan? Da haka ya sa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masfa'u an ya zaharuhu wa mastata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. To haka ne. To kaga irin yadda su Karuna da su Fir'auna suka yi nasu na zalunci. Kaga irin yadda su Annabi Suleiman da su Zulkarnaini suka yi nasu na adalci. Duka biyu Allah ya buga misali. Akwai wasu da Allah ya ba da misalin su a cikin Suratul Kahfi. Abokai ne guda biyu. Ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce, to yana da kuɗi, wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah. Wata ran suna magana da abokinsa, abokin ko yayi maganan da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shine wadrib lahum masalan rajulaini.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Wa kana lahu samarun faqala li sahibihi.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Allah ya mishi arziki, gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama ƙasa. Wata rana suna magana da abokinsa, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka ƙarfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka.